Duk da hali da Najeriya ke ciki a yanzu na bambance-bambancen addinai, wani masallaci na maƙwabtaka dab da dab da coci a garin Mubi da ke a jihar Adamawa.
Duniya gaba ɗaya ta ɗauki darasi akan wannan, saboda sama shekara 50 ana zaune ba wani maganan komai. Mu za mu yi sallan mu, za mu yi addinin mu, ba su takura mana, kuma su ma suna nasu, ba mu takura musu. Kuma Allah da ikonsa, duk abin da zaka ga ya faru a unguwa, an maka rasuwa ne, a suna ka samu ko mene, za a zo a maka. In na jaje ne, za mu ka jaje.
Bayan shafe kusan shekaru 50 a haka, jama'a da ke a yankin na ci gaba da zaman lafiya ba tare da nuna bambancin addini a tsakaninsu ba.
Zamantakewarmu da masallacin nan, kamar yadda ɗayan ya faɗa ɗazu, ba mu taɓa samun matsala ba. Fasto na yanzu da yake nan bai da matsala, yana iya kai kamar yadda yake gaya maka, shi yana kawo masa abincin sallah, shi ma yana kawo masa abincin Christmas. So akwai dangantaka tsakaninmu, ba mu da wani matsala.
A cewar shugabannin addinan da ke jagorantar wuraren ibadun biyu, wannan na da nasaba da yunkuri na samarwa al'umma da ke maƙwabtaka da harabar wuraren ibadun zamantakewa cikin limana.
Kiristan da musulmi tun zamanin annabawa an zauna lafiya, kowa addininsa, ba wani matsala insha Allah.
Ba cikakken sanin Kur'ani na yi ba, amma shi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya yi zama tare da Kiristoci kuma bai tozarta musu ba. Duk abin da ya kamata ya musu, ya musu. Kai, wani lokaci ma sun taso tafiya, ibada ta kama su, ya ba su masallaci sun yi ibada.
Baya ga haka, jama'an yankin na bayyana yadda wannan alaƙa ke taka rawar gani wajen ƙarfafa zamantakewar jama'a.